Mafi sharrin riba da musulmi suke ci a duniya a yau, musamman a Najeriya, mafi sharrin tsada da ake wa musulmi a yau ita ce tsada lokacin azumi da sallah. Wani abin mamaki, duk abin da muke amfani da shi mu musulmi a lokacin azumi bai da alaka da kafirai ko kaɗan. Siga dai Dangote ne ke yi, musulmi ne ɗan musulmi, jikan musulmi, tattaɓa kunnen musulmi. Mafi sharrin riba da musulmi suke ci a duniya a yau, musamman a Najeriya, mafi sharrin tsada da ake wa musulmi a yau ita ce tsada lokacin azumi da sallah. Wani abin mamaki, duk abin da muke amfani da shi mu musulmi a lokacin azumi bai da alaka da kafirai ko kaɗan. Siga dai Dangote ne ke yi, musulmi ne ɗan musulmi, jikan musulmi, tattaɓa kunnen musulmi. Mafi sharrin riba da musulmi suke ci a duniya a yau, musamman a Najeriya, mafi sharrin tsada da ake wa musulmi a yau ita ce tsada lokacin azumi da sallah. Wani abin mamaki, duk abin da muke amfani da shi mu musulmi a lokacin azumi bai da alaka da kafirai ko kaɗan. Siga dai Dangote ne ke yi, musulmi ne ɗan musulmi, jikan musulmi, tattaɓa kunnen musulmi. Mafi sharrin riba da musulmi suke ci a duniya a yau, musamman a Najeriya, mafi sharrin tsada da ake wa musulmi a yau ita ce tsada lokacin azumi da sallah. Wani abin mamaki, duk abin da muke amfani da shi mu musulmi a lokacin azumi bai da alaka da kafirai ko kaɗan. Siga dai Dangote ne ke yi, musulmi ne ɗan musulmi, jikan musulmi, tattaɓa kunnen musulmi. Mafi sharrin riba da musulmi suke ci a duniya a yau, musamman a Najeriya, mafi sharrin tsada da ake wa musulmi a yau ita ce tsada lokacin azumi da sallah. Wani abin mamaki, duk abin da muke amfani da shi mu musulmi a lokacin azumi bai da alaka da kafirai ko kaɗan. Siga dai Dangote ne ke yi, musulmi ne ɗan musulmi, jikan musulmi, tattaɓa kunnen musulmi.